Da haka kuna ji ko jama'ar musulmi?
Na'am.
Ku tsaya da kyau ku lura da wani abu guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Wata duk mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da aure, to wannan mutumin shine ya san ni'ima da daɗi da garɗi da zaƙi na duniya.
Na'am.
Saboda inda za ku lura mai aure Allah ya mai arziki babba, ku kalli miskini, duk wanda bai da aure miskini ne minal masaki. Za ka samu kullum bai da abincin ci in ba taliya ba sai indomi sai ruwan shayi. Miskini za ka same shi kulli yomin duk tsananin sanyi sai ya tafi rumfan mai shayi.
Na'am. Haka suke.
Duk tsananin sanyi da zafi da ruwa sai ya tafi tukuban mai gurasa. Duk tsananin zafi da damuwa sai ka samu ainihin miskini ya tafi neman masu ya kamala irin shinkafa nan da wake da mai da yaji. Abin wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da mata, za ka samu a dafa masa ruwan wanka, a dafa masa ruwan ti, a dafa masa abinci.
Na'am.
Ta abinci ya haɗu, ita ma ta haɗu, mai abincin ta haɗu, tana jiran kai ma haɗaɗɗen ka tashi ka ci haɗaɗɗen abinci.
Allahu Akbar.
To amma wanda ya kasance ba shi da mata, malam, kulli yawmin dai aikin shi daga indomi sai taliya, kayan basir. Wata rana ma dankali da shi zai tsahur. Abin bakin ciki, miskini ta zuru sai ka samu in ka ga mutum so da dama, in ka ga mutum yayi tagumi, ya haɗa fuska, yana cin ɗaci, yana ta kunci, ba abin da aka masa, in ka je ka bincika ko dai goro ne ko kuma ta zuru ne. Saboda bakin cikin duniya ya gama karewa akan ta zuru.
Na'am.
Shi yasa wallahi jama'a ku yi aure, galibin ku nan matasa ne. Ire-ire na, don Allah ku yi ƙoƙari ku nemi kuɗi ta hanyar da Allah ya halasta.
Na'am.
Ku je ku yi aure, daga ran da kuka yi aure za ku zo ku bani labari, daga lokacin za ku ce ku da tamkar a cikin wutar bala'in duniya kuke. Amma daga lokacin da ka yi aure sai ka samu rayuwar ta canza, ka fara fari-fari, ka fara sheki-sheki, kullum kana walwala da fara'a. Amma kaga mutum ya cika kunci, ko ya zama tazuru ko ya zama goro.
Na'am.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Kuma idan kuka tashi za ku yi aure, to Allah ku duba irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aura, ku aura. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin wani hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku auri mace dan ɗaya daga cikin ababe uku ko zuwa huɗu. Annabi na farko ce lijimaliha, ko a iya auren mace dan kyanta, walimaliha, ko dan dukiyarta, wali hasabiha, ko dan asalinta, ita yar babban family ce, yar gidan shahararrun mutane ce. Na huɗu annabi yake cewa walidiniha, ko dan addininta. Kuma kun gane ko jama'a? Amma a ƙarshe manzon Allah sai ya ruguza guda uku, sai ya tabbatar da ɗaya. Annabi ya ruguza ka aura dan kyau, annabi ya ruguza ka aura dan asali, annabi ya ruguza ka aura dan dukiya, sai ya ce fasa farli zati dini tarabat yadaka. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Taribat yadaka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan ka auri ma abociya addini. Sai annabi ya ce an ka auri ma abociya addini to kai sa'ar aure. Kuma wallahi in ka tashi ka auri mace mai addini, Allah ya taimake ka.
Na'am.
Man razaqahu Allahu bi imra'atan salihatan faqad a'anahu ala shadar dinihi.
Allahu
Falyattaqillaha fi shadar al-baqi.
Na'am.
Duk wanda Allah ya sa da mata ta gari ya dace. Shi yasa yana daga cikin arzikin duniya Allah ya lissafa akwai mata ta gari a ciki. Annabi ya ce ababe guda huɗu idan Allah ya hore maka su to kai arziki a cikin wannan duniya din. Abu na farko annabi ya ce abin hawa lafiyayye. Kaga tsohon mota da tsohon mashin bala'i ne, sun ƙara ma da ruwan kai. Annabi ya ce Allah ya baka abin hawa lafiyayye to kai arziki. Na biyu annabi ya ce yalwataccen gida. Na uku makwabci lafiyayye na gari, mutumin kirki wanda ya san hakkin maƙwabtaka.
Allahu Akbar.
Na huɗu kun san me annabi ya cike da shi? Sai annabi ya ce mace ta ƙwarai. Sadaka duk wanda ya sa mace ta ƙwarai ya more. Da haka in ka tashi ka zaɓi ma'abociya addini. Kuma yana baka shawara, kar ka auri tsohuwa in ka tashi aure. Ka san duk abu in ka ce maka tsoho ne, tsoho ne, to tsohon mashin fitina, tsohuwar mace ma fitina ce.
Ya malam.
Ai mana, kana matashi, kana matashi sai ka je ka auro gyatuma, kamar abin da ya faru yake ne mai faru yanzu a jihar Kano. Wannan abun kunya ne. Wani matashi ne, in ba ku labari, na san ai kuna labarin shi a social media, ko ba ku labari? To wai matashi ne dan shekara 24 a cewar su, ita kuma mata ce gyatuma yar shekara 44 a cewar ta ma. Kun dai san Turawa suna ɓoye shekarunsu. To a cewar ta ma wai ita yar shekara 44 ce. Wai sun haɗu ta social media, wai za ta taso ko ta taso daga ƙasar su ta USA ta zo garin Kano ta yada zango, wai tana son ta aure shi. Wani abin mamaki, abin ban haushi. Don Allah, a al'adar mu ta Hausawa, jama'ar musulmi, ba zuwa kake ka yi aure ba ka ɗauko matar daga inda take ka dawo ta garin ku? To ita wannan matar wai ɗaukar za ta kai shi America. A cikin hirarta har tana cewa wai in Allah ya sa ya rinjaye ta shiga cikin addinin musulunci. Ta ina zai rinjaye ta jama'a? Ku kuna ganin wannan labarin mai yiwuwa ne? Na farko dai ta fi shi kuɗi, ta fi shi wayo, ta fi shi wayewa.
Kun gane me nake nufi? Sannan a ƙarƙashin ta zai yi hidima, dan ta ce za ta kai shi ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da sauransu. Don Allah, mutumin da hidimarka take ƙarƙashin shi, kai ne za ka yi gaggawar bin addinin shi ko shi ne zai gaggawar bin naka? Kai ne za ka bi nashi. Suna haka wannan yaudara ce. Wani abin mamaki ma, ni wannan anya ko wannan yaron ɗan asalin Bahaushe ne kuwa? So ni a al'adar mu ta Hausa ma abin ya watan fa a hoto ga maman shi ga ita na gani, ita ta riko shi ta nan, ta riko shi ta nan. Mu kai wane ne baka wannan Islamically cewar ka je ka dawo matar da ba ta kawo ma tukunna, wadda ba muharrama ka ba? Tun daga nan kun ga fara sauke layi.
Gaskiya.
Ni ina baka shawara da iyayenka da duk wasu dattawan Kano, ku kalli wannan al'amarin kallo na fahimta. Allah ya saka wa hukumar Hizba da alkhairi.
Amin.
Na ji labari, na gani, ta ce ta yi zama da iyayensa, ta ba su shawarwari a mahanga ta addini. To Allah madaukakin sarki ya saka wa hukumar Hizba da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa iyayen su yi aiki da abin da aka faɗa.
Amin.
Amma wannan yaron idan aka kuskura ta tafi da shi, to ku kanku iyayensa in ba sa ba sai kun yi nadama.
Na'am.
Kuma wallahi idan Turawa nan suka gano mu, za su ci gaba da mana ɗauki ɗaɗɗaya kenan.
Gaskiya ne.
A wannan lokacin da muke cike da matsala ta jahilci na boko da karatun Islamiyya, wanda matasan nan ba abin da ke kansu in ba tarin hayaniya ba, a ce Baturiya ta zo ta auri wani ɗaya mai suna Suleiman ɗan gidan Malam Isa, to kar ku manta gobe wata ƙawarta kuma za ta zo ta auri wani abokin shi.
Na'am.
Ita ma wata ƙawarta zo ta auri wani abokin shi. A haka haka za su yi ta ɗauke mu a ƙarƙashin ƙasa su mai da mu Yahudawa, ko da ba su raba mu da addinin ba, on the ground za su canza mana ra'ayoyi. Abinda suka rinka yi wasu ƙasashe daga cikin Jaziratul Arab kenan.
Na'am.
Duk wata ƙasa mai kishin addini suka dinga haɗa ƙulla, suka dinga haɗa alaƙa ta aure da su. Kasi sai ga mutum Balarabe, matar shi ba, shi Balarabe, matar shi Ba'amurkiya, Baturiya, wata Bayahudiya, sai ka samu ƴaƴan ana ta rinjayar da su zuwa ga addinin da bai dace ba, wasu ma ba sa addinin Musulunci.
Subhanallah.
Sau da ni ba da shawara, kai wannan bawan Allah da kake son ka auri wannan yarinya, inda so kake ka mori gardi da daɗi na aure, ka je ka auri yarinya. Amma wannan tsohuwa wadda ta haife ka kuma, billahi zai ka kula, in ka aure ta baka saka ƙara aure ba.
Gaskiya.
Domin kai kanka a ƙarƙashin gudanarwar al'amuran ta kake. Saboda haka ina ba da shawara a kalli wannan abin a mahanga ta addini, kuma hatta hukumomin jihar Kano, tun daga gwamnoninsu zuwa sarakunansu da masu anguwanninsu, ku lura. In ba ka bi wannan fitinar za ta zo ta yawaita a wannan jiha ta Kano kuma ta mamaye faɗin Najeriya.
Na'am.
Wani a fahimta ta, wannan bawan Allah bai cancanci a auri wannan gyatumar ba, gaskiyar magana.
Gaskiya.
Kuma wasu mutanen saboda tsagwaron jahilci ko son zuciya, wai sai gansu a social media ana menene menene dan ya aure ta, annabi ma ya aure ta girme shi, wai sunna ce auren matar ta girme ka, in ji uban wa? Wane ne ya gaya maka cewar ka auri gyatuma sunna ce? Ka auro ta girme ka, wa ya gaya maka sunna ce? Sunan shi dai halas, amma ba sunna ta ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi annabi yana kwadaitarwa matasa su auri matasa masu danyen jini ire su. Ka je karanta tarihi kaji. Suna ka annabi ya auri Nana Khadija ne dan a nuna mana halasci, da aka ku takaita a cewar ya aure ta halas ne.
Na'am.
Amma fa idan ku kalli wani wajahin ma haramin ne ya je ya aure ta, domin annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce a wancan hadisin, "Fadhfar bi zati dini taribat yadaka", watan ka auri ma'abociya addini.
Sallam.
Daga cikin sharɗan aure akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Iza atakum man tardawna dinahu", sai annabi ya ce wa khuluquhu, ko addini da tarbiyya. Kaga ashe addinin nan addinin Musulunci ba ke nufi, ba wani addini na maguzanci ba.
Na'am.
Kuma wallahi tallahi addinin Musulunci shine addinin da annabi yake cewa a kalli mutum ta wajahin addinin a bashi mace. Saboda addini shine Allah madaukakin sarki da shi a matsayin addini. Waraditu lakumul islam bikumul islam dina ɗin nan da Allah ya faɗa, to wannan addinin Musulunci ake nufi. Inna dina indallah al-islam. Saboda addinin Musulunci ake nufi, ba addini na maguzanci da Kiristanci ba da Yahudanci ba. Su da haka matasa ina ba mu shawara dai mu ji tsoron Allah mu yi aure, amma in mun tashi yin aure mu yi aure ta mahanga ta addini.
Na'am.
Kuma wallahi tallahi fitinar da take damu mu shine wai ba zan yi aure ba sai na yi kuɗi, ba zan yi aure ba sai na mallaki kaza, na mallaki kaza, na mallaki kaza. Wannan kuskure yasa ƴan mata suke yawa suna son aure, matasa ba su auren su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda kowa ya je aure. Da haka ku ƴan wannan makaranta, ku buɗe kunnen ku da kyau. Kuna ina? To kowanne ya je ya nemo kuɗi ta hanyar ta dace. Ka zo a cikin ɗaliban mu ka darje, ka zaɓo fille ya san kowa kin wanda ya rasa. Kun gane me nake nufi? Ko insha Allah ta'ala za mu tsaya ka aure ta dan ka samu nutsuwa, dan duk wanda bai da aure bai da nutsuwa.
Allahu
Mara aure za ka dan same shi wani shagidadda shagidadda haka, yana tafiya yana rangaji, shi ba wancan ba, shi ba wannan ba. Wanda bai da mata fa kullun a wata miskiniyar katifa yake kwana, gyatumar katifa da kullun sai ya tsifa yadda kasan sabuwar bazawara. Kullun ya kwanta a katifa shi ta sai ta kama mai kai, sai yayi kum ya taji.
Na malam.
Ba shi da mai tashin shi da asuba.
Kullun cikin kunci da damuwa. Saboda haka kowa ya nemi mata ya aure. In ka tashi nemi matar, ka auro wadda take da fuska ta wajen addini ka aura. Kar ka aure dan kyau. Babu laifi ka aure kyakkyawa, babu laifi ka aure mai kuɗi, babu laifi ka aure yar asali, amma ya kasance tana da siffa da kima irin ta addinin Musulunci. Saboda haka kuma ji zuwa Allah ya aure. Aure yana da matuƙar fa'ida sosan gaske. Wannan shine abin da Qur'ani da nassin hadisi suke ta nuna mana. Da haka da fatan kun fahimci me nake cewa. Allah madaukakin sarki.